الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد دوس.
Hakanan waɗanda suka zo wajen annabi, ayari ko tawaga ko jama'ar da suka zo wajen annabi sallama daga Banu Dausin.
وكان قدومهم عليه بخيبر.
Sanda suka zo wajen annabi sallama a Khaibar ne, sun samu manzo sallama yana Khaibar.
وكان طفيل بن عمرو والدوسي.
Sai Tufailu bin Amr ad-Dausi sai ya kasance yana yin magana gare su ko yuhaddisu, yana cewa annahu qadima min Makkah Rasulullah sallama biha, manzo sallama ya taho daga garin Makka ne, sai suka haɗu da shi a Khaibara.
فخوفه رجال من قريش.
Sai waɗansu daga cikin mutanen Qurayshawa suka dinga tsoratar da shi.
أمره وقالوا له:
Suna cewa da shi:
لا تكلمه ولا تسمع منه.
Suna cewa da shi, kar ka sake kai magana da annabi, kar kuma ka sake ka saurari abin da manzo Allah zai gaya maka. Saboda shi Dufailu mutum ne wato maɗaukaki mai daraja a cikinsu, kuma gashi mawaƙi, gashi haziki mai kaifin basira da fahimta. Sai suka dinga cewa da shi, kar ka sake ka saurari abin da suke faɗa cewa wannan mutumin wanda yake wannan maganganun, kar ka sake ka saurare shi, saboda kasancewarsa ya raba jama'anmu, ya ɗaiɗaita al'amuranmu, kuma in yana magana kai ka ce sihiri yake wa mutane, ya raba tsakanin ɗa da uba, ya raba tsakanin uba da ɗa, ya raba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ya raba tsakanin miji da matarsa. To muna tsoron mu ma kar ka ji wani abu daga gare shi ka zo kai ma ka kanɗare mana.
ثم رآه قائما يصلي عند الكعبة.
To sai ya ce wallahi ɗan jama'a ta da mutane ba su bushe ba suna tsoratar da ni annabi, saboda sun san yadda nake ji. Sai da tafiya ta kama ni zan je garin wato ainihin Makka, ta ce tun daga wajen Haibara aka taho, sai na sa auduga na toshe kunne na kar ma in shigo garin Makka in ji maganar da annabi zai gaya mu. Haka ya faɗa, ya ce haka na taho har sai da na zo kusa da manzo sallallahu alaihi wasallama, na same shi a masallaci.
نعم، يصلي عند الكعبة.
Na samu manzo sallama a bakin masallaci cikin Ka'aba.
وسمع منه كلاما حسنا.
Sai na ɗan matso kusa da shi, saboda ka san duk abin da ake cewa kula kula, to ita kuma zuciya ta fi ƙoƙarin fusga wannan wurin. Kar fa in ga kayi abu kaza, to kana ta hawa hau da mutum tana tsoratar da shi, to kuma sai ya ji cewa shi gwanda ma yi wannan abin ya ji wai menene a cikin abin ne ma. To shine sai ya sa auduga ya toshe kunnensa, amma duk da haka sai da ya matso kusa da annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa kusan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai na ji yana magana mai kyau mai daɗi.
قال:
Sai na ce, sai shi Dufailu ya ce:
فمكثت حتى أتى عليه الصلاة والسلام بيته.
Na zauna har sai da na ji abin da manzo Allah sallama yake faɗa. Ya ce ni mutum ne wanda yake na san waƙa, amma wannan maganar da yake faɗa fa ba waƙa ba ce ba. Ya ce sanda na ji maganarsa nake cewa o kaitan uwata da sai yanzu na ji wannan magana. Ni mawaƙi ne, na san magana mai kyau, na san wadda ba ta da kyau, na san abin da ake kira waƙa, na san abin da ba waƙa ba. Don haka wannan abin ba waƙa ba ne, haɗin zauna in jira shi sai ya fito.
وتبعته هو حتى إذا دخل عليه.
Wata bi'atuhu, na bi manzo Allah sallama har sai da manzo Allah ya je ciki, je shiga gidansa.
فقلت: نعم، يا محمد،
Sai na ce da shi: ya Muhammadu zati,
إن قومك
qad qalu li kaza wa kaza, ce jama'arka mutanen Qurayshawa sun kasance suna cewa da ni kar in sake in saurari zancenka, kar in matso kusa da kai, halakarwa kake yi, raba ɗaya da iyaye kake yi, raba mata da mazaje kake, raba ɗan uwa da ɗan uwa kake yi.
نعم، فوالله ما برئوا.
Wallahi ba su gushe ba suna tsoratar da ni lamarinka har sai da na toshe kunnuwa na bikursufin da auduga
نعم، حتى ألا أسمع قولك.
dan kar in ji ma maganar da kake faɗa tun da na shigo garin Makka.
ثم
Aballahu, sannan gashi Ubangiji ya ƙi illa an yusmi abihi, sai da ya ji da ni abin da kake faɗa ɗin, shi da Alƙur'ani. Wa sami'tu qawlan hasana, na ji wannan magana ce fa mai daɗi.
أعرض على عمرك.
Ala Amurka fa a'rid alayya amraka ya rasulullahi, ka gaya min ya tsarin ka yake, ya lamarin naka da ake cewa ka in saurare ka yake, yi min bayanin sa dalla dalla.
Ka gani wa qul inna ma alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sanda kake cewa ba za ka haɗu da abu ba, to sannan kake tunkarar abu. Mutuwar da kake tsoro kake gudu, kullum tunkarar ta kake yi. Haka Allah yake faɗa. Mutuwar da kake tsoro kake gudunta, to kullum kuma ƙara tunkarar ta kake. Saboda haka shi yanzu tsoratar da shi da manzo Allah da ake yi, amma ana ƙara cuna shi zuwa gurin manzo Allah ne. To har sai gashi ko ya zo ya haɗu gashi ga manzon Allah.
فعرض علي رسول الله صلى الله عليه
Rasulullahi shine fa'ili. Yace manzo Allah sallama kuwa ina faɗa masa wannan magana, ba wata magana da ya gaya akan mutane na, bai zage su ba, bai aibata su ba, bai kunyata su ba. Ina faɗa masa kawai sai tsaya ya dinga min bayanin yadda addinin musulunci yake. Eh to ai shi ma addinin musulunci kaza ne, shahadatu Allah ilaha illallah, azumi, zakka, sallah, ya ta masa bayanin addini.
وتلا علي القرآن.
Ya kuma karanta min alqur'ani.
فلا والله ما سمعت قولا قط أحسن منه.
Yace na rantse muku da Allah ban taba jin magana mai daɗi irin yadda na ji manzo Allah yana karanta Qur'ani ba. Eh to ai daga bakin mai ita ne. Ban taba jin wata magana mai daɗi irin yadda na ji manzo Allah yana karanta Qur'ani ba. Yana daga abin da Allah zai wa ɗan aljanna baiwa da shi, in an shiga aljanna zai ce manzo Allah ya zo ya karanta alqur'ani. Za a ce Annabi Dawuda saboda daɗin muryarsa mizmar zai zo ya karanta zabura, wanda Allah subhanahu wataala ya sa daɗin muryarsa in yana karanta zabura in aka zubar da ruwa ba zai iya ƙarasawa ƙasa ba saboda nutsuwa da daɗin muryarsa. In tsuntsu zai gifta ya je yana karatu sai ya tsaya kyam ya kasa motsawa saboda daɗin muryar Annabi Dawuda. Shi ake cewa mizmar ka mizmar Dawuda. Haka Allah ya ba Annabi Dawuda. Zai ce to zai karanta zabura, ya zo ya karanta zabura ga yan aljanna, mu ji daɗi mu shiga cikin wani irin yanayi. Sai Allah ce to kuma Mahmudu Zati ya fito ya zo ya karanta alƙur'ani. An ce a wannan lokacin manzo Allah zai karanta suratul Taha ne. In ya karanta sai duk wanda ke cikin aljanna yayi suman daɗi. Sai yanzu ana tashi mutane, ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi, annabi ya gama, ku tashi, annabi ya gama karatunsa. Haka za a yi mana saboda daɗin muryar manzon Allah. To idan kuma ya gama sai Rabbul Izzati sai ce shi kuma bara ya karanta nasa alƙur'ani. To a lokacin ne kuma sai abin da hali yayi. Yarahul mu'minuna bi uyunihim, mummunai za su ga Allah tabaraka ta'ala a wannan lokaci. A ranar ne ido zai ga Allah gani na gani na haƙiƙa, gani na haƙiƙa a ranar ne. Fayan saunan na'ima izara auhu fa ya husrana ahlul i'tizali. A ranar ɗan aljanna in ya ga Allah sai ya ji aljanna ma ta koma zafi take. Daɗin karantawa Allah da Ƙur'ani ya mance da kai kuma daɗin aljanna. Daɗin sautin Ubangiji ya fi aljanna ita kuma daɗi. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Duk za a ga Allah. To amma ɗan aljanna su za su ji zancen Allah, zance na daɗi na kwantar da hankali. To a wannan lokacin ne kuma shikenan sun manta ma da daɗin aljanna, saboda zancen Allah ya fi aljanna daɗi ita kuma. Rabbul Izzati, Rabbul Izzati.
ولا أمرا أعدل منه.
Ban taɓa jin wata magana mai adalci irin wannan magana da ka karanta mun ba.
فأسلمت.
Kawai sai ya ce to ni na miƙa wuya kawai, na yadda da wannan abin da ka faɗa.
وشهدت شهادة الحق.
Na shaida shaidawa ta gaskiya ya Muhammadu.
وقلت يا
Na ce ya ma'aikin Allah, inni mru'un muta'un fi qaumi, ni mutum ne mai faɗa aji a cikin jama'ata.
إني امرؤ إني راجع إليهم.
Fada'ihim ila al-islami, in ka amince yanzu nan na ɗani in zama shugaba a cikinsu, kuma zan kirawo su in kawo maka su sun musulunta. Ka ji yadda yawa manzo Allah. Ashe ba laifi ba ne in ka ga wani abu da kake da buƙata lallai zaka iya kaiwa wani gyara a cikinsa ko zaka iya kawo wani ɗauki a cikinsa, ba laifi ka nemi wannan matsayin. An san dai a tsarin musulunci neman matsayi, Annabi sallama ya ce mutum yana son ku bashi matsayi, yana ta nuna cewa shi sai yayi kaza, sai yayi kaza, to kar ku bashi, kar ku bashi. Wanda ya nemi matsayi aka bashi matsayin, to Allah sai ya jarrabe shi a cikin matsayin. Amma wanda Allah ne ya kawo matsayin ta dole aka ɗora masa, sai ya zama na Allah ya taimake shi akan matsayin. Haka yake. Ko ka duba duka gani yadda abubuwan suke tafiya. Amma idan ka kai Wani matsayi da kake gani in an baka abu kaza ko ka tsaya matsayi kaza, zaka iya kare wa addini abu kaza, zaka iya taimakon addinin musulunci, zaka yi kaza, ka tsaya don wannan kai da fata sai ka samu wannan matsayin. Wannan babu laifi a addini. Ij'alni ala khaza'in al-ardi inni ne hafizun alim. Annabi Yusuf zaka ce me za a yi? Yace ba ni treasury na ƙasar Misra kawai. Ashe babu laifi in ka san ka cancanta, kuma ba wanda ya cancanta kamar kai a wannan ƙadamin, to ka tsaya tsayin daka, kar ka bari abin ya lalace, kar ka bari a ba wanda bai cancanta ba, domin za ka cuci al'ummar da suke gurin. Kai ka iya tsayawa tsayin daka sai ka samu wannan matsayin. Ga manufarka a gaba. Ai an fahimta. Ba wai ana ba mutum abu yana cewa za ka yi kaza yana ci baya so, za ka yi kaza yana baya so. In dai zai zama amfani ga al'umman manzon Allah, to wuf ka karɓi wannan abu. In dai ka san za ka yi amfani da shi to kai. Kaga dai da manzo sallama ya ce man sa'al imarata, wanda duk ya nemi shugabanci annabi ya ce kakku ba shi. To amma shi zai ce to ya rasulullah ni bai mai faɗa a jini a cikin jama'ata, in ka yarda na ɗani wakilinka in je in zo maka da su suna masu musulunci.
فادعوا الله أن يجعل لي آية.
Amma na san sharrin ɗan adam, ba ni wata alama da za ta tabbatar daga wajenka nake, kuma abin da na zo na karɓa ɗin nan gaskiya ne, ba ni wani abu wanda Allah zai gazgata ni in na je wa mutane na da shi.
قال.
Manzo sallama ya masa addu'a ya ce kuma je ka ga addu'a nan.
فخرجت إلى قومي.
Yace ina fita daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na tafi, annabi ya mun addu'a ya ce ya naɗa ni a matsayin jagoransu in je in kira su zuwa ga addinin musulunci. Na tafi, ya ce sai da na tafi hatta iza kuntu bi saniyatik, har sai da na je kan wani tudu inda daga nan gangarawa kurin zan yi in shiga unguwanmu ko in shiga garinmu.
وقع نور بين عيني.
Ba malam har na fara hango gidan da je unguwanmu, sai ba ga kawai sai ga haske a jikin idona ba, kamar ko ta cocilan guda biyu a cikin idanuna.
فقلت.
Sai na ce fi gairi ainihi, ya Ubangiji ka cire shi daga idona, haske a ido ai sai a ce makanta ce ta same ni, ya Ubangiji.
اللهم أخشى أن يقولوا مثله.
Mithlatan, ya rasulullah, kada su zo su ga cewa ai na je gurinka, zuwa gurinka da na yi ya sabauta min lalura a idona, gashi nan idona yayi bau, ya yi haske kamar idon mage. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, a canja mun shi ya fita daga cikin ido na, saboda mutane za su dinga ayyana ni suna cewa ai addinin sa ya bari shi yasa wannan bala'in ya same shi. Su za su gan shi wata daraja ba ce, addini ya bari shi yasa yake ganin ya koma wannan musiba. Ka san wani dama haka yake, ko musulunci ya karɓa sai a ce me gashi nan ya talauce. In yana musulunci da in ya shiga ɗariƙa ko yana a wani sai a ce gashi nan ya me ya talauce saboda yayi kaza. In ma wata mace ya aura in yana ya ce ai gashi nan daga auren wance ya koma talaka.
قال.
Sai ya ce
فتحول فوقع في رأسي.
sauɗi kalƙin dili almu'allaku, ya ce shi kenan ina yin wannan addu'a sai Allah ya ciro hasken, ya ce ina gani hasken ya taso daga idona sai ya koma jikin sandata, kuma ya zauna a cikin sandata yadda nake so nake taɓa shi. In ina so mai da shi gaba sai in mai da shi gaba, in na so mai da shi baya sai in da shi baya, in ina so sa shi a tsakiya sai in sa, in a kan sandan nake so in ɗaga in haska sai in sa shi. Ni kaɗai nake da wannan tasarrufin, amma fa haske ne, haske ne ba wani abu ba. Kaga kai daga ganin wannan ka san hankali ba zai ɗauki wannan abun ba. Ka kama haske ka matsar da shi ka dawo da shi haske ba. Ya ce kawai sai Allah ya samu wannan karamar a jikin sandata.
وأنا أجد عليه من الثنية.
Sai ina ganin naka ba ina gangaro da gaggawa ma daga kan wannan dutsen, na samu abin da zan je wa al'ummata da shi da gaggawa ta na fito.
حتى جئتهم.
Har sai da na zo wajen mutane na wa asbatu fihim, na wayi gari a cikin jama'ata.
قال فرأوا.
Falamma nazaltu, na sauka, a tani abi, sai babana ya fara zuwa wajena. Babana yana zuwa gashi dattijo ne babba. Sai yake cewa da ni, kai ɗana me ya faru? Sai na ce baba babu ni ba kai, addinin ka daban nawa daban, ni yanzu addini ya raba alaƙa ta da kai, dan ni na miƙa wuya ga manzon Allah, na zamo musulmi. Sai babana yake cewa a ɗana fa dinuka dinuka, ka fa kula da addininka, addininka addininka. Ya ce baba In kana so in yi magana da kai, ka je ka yi wanka ka tsarkake jikinka. Shine wankan shiga musulunci. Wankan shiga musulunci shine sai je yayi wanka, baban nasa yayi alwala yayi wanka, shine sai ya zo wajensa. Yace yana zuwa ya sa sababbin tufafi, fa aradtu alaihi al-islam, shi na fara kira na gaya masa addinin musulunci, fa aslama, sai ya miƙa wuya zuwa gare ni. Babansa ne ya fara musulunta zuwa gare shi.
ودعوت زوجتي فأسلمت.
Na kira matata na gaya mata, to ke ni fa yanzu in baki yadda ba to aure ya kare ni da ke, domin ni dai na bi manzon Allah, na ga gaskiya na kuma kama ta. Ba ku an taba arba da annabi in ba matsiyaci bai ce baya jin ƙauna annabi, ai sunansa ma sai ya baka nutsuwa, bare ganinsa bare jinsa. To shi wannan ganau ne jiyau kuma taɓau, ga shi ga annabi ga kuma mu'jiza ga karama an bashi. Saboda haka ko ki haƙura ki bi annabi ko kuma in ƙyale ki. Ita ma take ta miƙa masa wuya ta musulunta.
ثم دعوت دوسا إلى الإسلام.
To daga nan na kirawo abokina wanda na fi kusa da shi.
فأبقوا
Kaga shi kenan fa wato garkuwa ta samu. Mahaifinka ko a ce iyayenka, iyalinka, matarka kenan ko ƴaƴanka, sai kuma abokinka wanda za ka yawo da shi a gari. Shikenan ka kowa ma ya kula ka. In wayan nan ku kana zaune da su lafiya, shikenan ubanka ko uwarka, matanka, iyalinka ko kuma abokinka a waje, to ka kowa ma ya mu'amala da kai. Ka sami yadda za ka yi rayuwarka kai da su sun ishe ka rayuwa a duniya. Haka wani ya ce baye da kai, to ƙyale shi, wani yana yi da kai. In wani ya ce ya gaji da kai, sannan wani yake me yake ɗaukar ka. In wani ya ce haushin ka yake ji, sannan wani yake ƙaunar ka. To kakka da kanka ka ɗora wa kanka ɓacin ran al'umma. Kula da abin da yake gaban ka tashin alƙiyama, kula da abin da yake gaban ka ranar mutuwarka. Baka san aya za ta zo ba, baka san a ina za ka mutu ba, baka san a wani hali za ka mutu ba, wani a ina za a binne ka ba, su waye za su yi maka sallah, su waye za su ɗauki gawarka, za ma a ga gawar taka bare har a yi mata sallah. Duk baka san wannan ba, ka tsaya kana ta ɓata rai, kana ta jin haushi. Ƙarshen ta maƙiyinka ne ma zai ɗauko gawar taka, kai baka sani ba. To ba kai ba nuna ƙiyayya, ba kai ba jin haushin wani, ba kai ba damuwa don wani ya ce bayi da kai. In Allah yana yi da kai, ka gama arziki malam. In Allah da manzansa suka yarda da kai kuma ka tsaya da gaske akan lamarin Allah da manzan Allah, wallahi wallahi in dai ka tsaya akan wannan, to ka yi babban riba a rayuwarka. In duk duniya ta haɗu, manzo sallama ya ce law tama'atil insu wal jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Annabi ce da mutum da aljan na farko da na ƙarshe za su haɗa kan sai sun taimake ka, sai sun mai da kai mutum, sai sun mai da kai masuturci mai arziki. Manzo Allah ya ce in Allah bai nufa ba, wallahi ba abin da za su iya ƙara maka. In Allah ya sa mutanen farko da ƙarshe, mutum da aljan za su haɗu akan sai sun ga bayanka, manzo Allah ya ce in Allah fa bai nufa ba, babu abin da za su iya maka. Nan gani nan bari ka san mayu. Hakan nan za a yi a yi a yi a gaji a bari a ƙyale ka. Amma babban abin da ake so kai dai kar ka kullace su, kar kai niyyar sharri a tare da su, kuma kar kai niyyar ɗaukar fansa. Ban wa ubangijin sai ya kare. Daga sanda ka ce ba za ka ɗauki fansa, to daga nan kuma ka rabu da Allah. Daga nan ka rabu da Allah. To a hir ɗinka, a hir.
فأبدأوا علي.
Fa abda'u alayya, nace na kira jama'ata, tunda babana ya musulunta, matata ta musulunta, abokina ya musulunta, sai na zo kuma sun da autu dausan ilal Islami, sai na koma nake kiran jama'ar gari, ɗan jama'an nan tawa zuwa addinin musulunci. Fa abda'u alayya, suka ƙi karɓar musuluncin nan, suka ƙi yarda da ni. Kaga abin da ya tunani dama kenan. Shi yasa ya ce to a bashi dama.
فجئت رسول الله صلى الله عليه
Sai na dawo gurin manzon Allah, sai na ce ya ma'aikin Allah, qad galabani ala dausin azzina.
وسلم: يا نبي الله، إنه
Yace ya Rasulullahi, na yi duk abin da zan yi a cikin jama'an nan tawa banu dausin, amma wallahi Rasulullahi sun ki, saboda na gaya musu addinin musulunci bai yadda da alfasha ta zina ba, su kuma akan ba za su yi zina ba, to ba za su bi ni ba. Wal yazu billah, wal yazu billah, wal yazu billah. Yasa wannan ba ƙaramin mummunan al'amari ba ne. Wani akan ya daina ɗabi'ar da yake yi ya bi addini, to ya kwammace ya haƙura da wannan ɗabi'a saboda daɗinta da yake ji.
Ita kuma alfasha babu abin da take yi wa mutum, musamman alfashar giya da ta zina, ba abin da take wa mutum sai lalata fuskarsa a gaban Allah. Mazinaci da mashayin giya Allah baya son haɗa fuska da su. Ɗan giya idan ya mutu sai ya kwana 40 ko kiran sallah aka yi a kabarinsa ba zai ji ba. Ko kiran sallah in an yi a gindin kabarinsa ba zai ji ba daga ran da ya mutu. Haka nan mazinaci, duk mutumin da yake alfasha da mace zai yi tare da mace, to zai yi kwana 40 bayan an binne shi a kabari bai ji sautin kiran sallah ba, ballantana wata addu'a, ballantana wani abu. Shi yasa manzo sallama ya hawwafar da mutane, ya hawwafar da al'umma akan wannan babbar ɗabi'a. Saboda da yawa su abin da Larabawa suke da buƙata, ba abin da suke sha'awa irin mata. So da su dausin a kan su daina wannan albashar ta zina, gwanda su haƙura da musulunci. Sun yarda da komai na musulunci, amma zina ce ba za su daina ba. Sai abin ya dame shi, manzo sallama ya gaya masa, wani ya zo daga cikinsu ya zo ya samu manzo sallama ya ce shi abin da yake so kur a ƙyale shi, ya yarda da addini, ya yarda da manzo Allah, ya yarda da komai, amma ba zai iya daina alfasha ba. Shi mata suna burge shi. Sahabbai suka taso, yanzu gurin annabin zaka zo kana faɗa manzo Allah wannan magana, gurin annabin zaka zo kana faɗa. Hankali ya tashi, manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, zo bawan Allah. Yana zuwa sahabin nan, manzo Allah ya ce to yanzu kai zaka so ayi zina da babarka? Yace ba zai yadda ba. Zaka so ayi zina da matarka? Yace ba zan yadda ba. Zaka so ayi zina da ƴar uwarka? Yace ba zan. Zaka so ayi da ƴarka? Yace ba zan yadda ba. Yace to wanda kake so kai, in ma uwar wani ko ƴar wani ko kanwar wani ko ƴar gidansu wani. Sai ce a to in haka ne a bari. Yace to sai annabi ya ce to fa man zana ziniya bihi walau bi idarihi. To ka sani in ma ka je ka yi, in dai ka yi wallahi sai an yi da iyalinka, ko ai da uwarka, ko ai da ƴarka, ko ai da matarka, ko ai da ƙanwarka. Dole ne annabi ya ce walau bihi idarihi, ko da a cikin gidanka ne, in dai ka yi to ka shirya wa ƴaƴanka wanda zai lalata su. Shi mazinaci duk sakalai ne banda mutum da aljan su ne ba sa jin warin da yake yi, amma duk dabba da duk abin da Allah ya halitta yana jin wari da yake fita daga jikinsa. Shine manzo Allah ya ce idan ya shiga cikin wuta, sanda zai zauna a cikin wuta, warin da mazinaci yake a cikin wuta ya fi wuta azaba. Domin ɗan wuta sai suna neman tsari da wannan warin da hamamin da yake fitowa daga gare shi, suna ihu suna kuka, wannan wani bala'i ne. Allah ce ku je ku dubo mana. Mala'ikun azaba an je ana dubawa sai su ga mutumin da suna ganin da mutumin kirki ne, ashe daga ramin sa ne wutar wannan warin yake tasowa. Ya haka ne ya ce ai shi ba shi da ɗabi'a a duniya sai kaza sai kaza. Sai to mu azabar da muke ji ta warin nan naka ya fi mana zafin wutar yanzu da muke ji. Ka san wari musiba ce. Ko wari in ka je wari a guri sai ka ji duk ka ƙagu ka bar gurin, abin ya dame ka. To warin da mazinaci yake yi a jikinsa, mutum da aljanna ba sa jin wannan warin. Amma duk halittar da Allah ya neman tsari take da shi saboda warin da yake fita daga jikinsa. Kuma da zai wankan janaba so 70, Allah ba zai karɓi wannan wankan nasa ba, yana nan a matsayin mai janaba. Kaga kenan sallah ba ta yiwa kenan. Kaga kenan sallah ba ta yiwa. Saboda mutum ya kiyaye abin da manzon Allah ya ce ahir, to ka bar shi. In dai kana son manzon Allah, kauce masa, ratse da addini ya ce ka kauce wa mace, kada a haɗa fuska, kada a haɗa gurin zama tare, kada ai kaza, kada ai kaza. To da gaske annabi yake. Manzon Allah baya faɗan magana dan wasa ko wargi. In ya faɗe ta haka take. To kiyaye kanka, kiyaye kanka, ka zauna da Allah lafiya. Ka je wa Allah baka sallah ka duk bai karɓa ba. Da amma kawai kawai saboda mazinaci ne mutum, duk sallar ka bai kai da janaba a jikinka. Ka kiyaye Allah. Wani ko sai ka zo zaka mutu sai a zarar imanin. Hatta yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u fa amal bi amali ahlin nari. Ka gama alfashar baka sani ba, ko wanka baka yi ba, a zare ranka. Manzo Allah ce la yazni zani wa huwa yazni wa huwa mu'min. Mazinaci da ɗan giya ba sa yin alfashan nan tasu sai Allah ya cire imani daga zuciyarsa kamar yadda ake feɗe akuya daga jikin fatanta.
Yadda ake feɗe rago daga fatarsa haka ake kwakwaye wa mutum imani sannan ya aikata wannan alfasha. To kana gamawa ga ka a cikin wannan yanayi ko aka zare ranka, ina ruwan Allah? Kai kana ganin kana lafiyar ka kalau, hankalinka a kwance, kana da ƙarfi, kana da yadda ka ga dama, ashe kuma a bakin ajalinka kake, ba wanda ya sani. An yi wanka a banza, an yi sallah a wofi, an kai ka a wofi, kai kaɗai ka san bala'in da kake ciki. To ka kiyaya, ka kiyaye Allah. In kai masoyi ne, to ga abin da manzo Allah ya faɗa. Da ya zo ya ce masa, Rasulullahi, jama'an nan diba abin da suke sha'awa irin su ga suna ɓanna, suna alfasha.
فادعوا الله عليهم.
Karama da ka bani sun iya da ita, amma yanzu na yadda in kai addu'a Allah zai karɓa. Kai musu addu'a Allah ya shirye su. Kaga falala addu'a kenan. Ashe sahabbai ma sun yadda annabi yana da amfani, sun yadda addu'an manzo Allah tana da tasiri. To ya Rasulullahi, kai musu addu'a. Sai manzo Allah ya ce Allahumma hadi Dausa. Shikenan an gama fa.
ثم قال
An gama wannan magana fa. Allahumma hadi Dausa, Allah ga Banu Dausin ka shirye su, ka hana su wannan alfasha, kawai ka shirye su.
ثم قال ارجع إلى قومك إلى الله.
Sai annabi ya ce to koma zuwa wajen mutanenka, ka yi addu'a, ka kira su zuwa ga Allah.
نعم، وارفق بهم.
Sannan ka yi musu lafazi mai daɗi. Eh, ka yi musu lafazi mai daɗi. Wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkara ne. Kar ka je kai musu gaba gadi, kai daga wajen annabi kake, kai an baka kaza, kai kana da iko. A'a, kai musu magana mai taushi mai daɗi, ka kwantar musu da hankali cewa wannan addinin shi ne mafita.
نعم، فرجعت إليه.
Yace na koma wajen jama'ata bi ardi Dausin ad'uhum ila Allah, ban gushe ba a wannan gari ina kiransu zuwa ga Allah.
ولم أزل ثم
Qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi bi Khaybara, shine na zo na samu manzon Allah a garin Khaybara.
فنزل المدينة.
Fa nazaltu almadinata bi 70 aw 80 baitan min Dausin. Yace da na tashi zan dawo, tunda ai mu'jiza karama da mu'jizar manzon Allah ta addu'a ta kama su. Yace sai da na zo wa da gidaje gidaje ko kabila kabila 70 daga Banu Dausin, gidaddaji gidaddaji guda 70 sai da na zo da manzon Allah su garin Madina.
ثم لحقنا برسول الله صلى الله عليه
A lokacin ne muka da manzon Allah sallama a Khaibara, fa asahama lana ma'al muslimina.
وسلم.
Da aka yi rabon Haibara, waɗannan duk jama'ar da na to da su sai da manzo Allah ya rarraba haddin aka yi rabon, aka yi rabon, rabon su ya faɗa. Eh, to ai sun zama masoyan manzon Allah. Shi ko manzon Allah baya raina masoyi, duk inda masoyinsa yake da abun alheri ya zo to da kai a ciki. Eh, ka sani ko baka sani ba, ko sai ya aika maka a kaiwa wani, a ba wani. Da aka tafi fatan Makkata, ana zuwa sanda aka je sai na Usmanu baya da me aka yi, duk abin da aka je da aka je aka samu, sai ce a hada da Usmanu, a hada da Usmanu. Rashin lafiya ce ta hana shi, da shi za a yi wannan zama, saboda ka hada da Usmanu abada, a hada da Usmanu. Haka ake. Hakan kana da masoyi kakka bari ya tsinke. Yi ƙoƙari ka ririta soyayyarka da shi, ƴaƴanka su gada, matanka su ɗauka, haka kai ta yaɗa wannan soyayya. Albarka ce da alheri kai da shi, albarka ce da alheri kai da shi. Haka ake son rayuwa, ka zauna da masoyi na ƙwarai. Yawwa, musamman ka haɗu da shi a tabarkin Allah, ka haɗu da shi a makaranta, kuna haɗuwa a masallaci, kuna haɗuwa a kasuwa, kuna haɗuwa a gona, to wannan kuwa masoyi ne wanda ya kamata lalle lalle ya zama tare da kai. In abu ya kama maƙocinka ne na gida, maƙocinka ne a kasuwa, to lalle ka ƙulla dangantaka mai kyau tsakaninka da shi, ka yi kyakkyawar alaƙa tsakaninka da shi. Ma zala Jibrilu yusini bi jari hatta zanantu annahu sayuwarrisani. Manzo Allah ya ce maƙoci wanda nake tare da shi, Jibrilu bai gushe ba yana jan hankali na akan in kula da makocin nan, in kula da abokin zama, in kula da kaza, har sai da na tsammaci in na mutu za a ce makoci na ya gaje ni. Saboda ka kyautata alaƙa, ka kyautata zamantakewa da masoyinka.
فقدم عليه صلى الله عليه وسلم وفد النصارى.
To sai mu tashi wafudin nasara na jirana. To wayannan dai su ne musuluntar su mutanen Banu Dausa, wanda ɗabi'a ce mummuna da su, amma addu'an manzo Allah ta shafe musu wannan mummunan aikin da suke aikatawa. To mu ma alfarmar addu'ar da annabi ya musu, Allah ya ɗauke mana duk wasu miyagun halaye da muke aikatawa. Allah ya yaye mana su, ya ba mu a ainihin nutsuwa a cikin imaninmu. Allah ya ba mu wadatuwa da abin da ya ba mu.
Ya ba mu wadatuwa da suturar da ya mana, ya ba mu wadatuwa da kamewar da ya ba mu. Ba iyawanmu ba ce, Allah ne ya yi. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wannan kariyar, ya ba mu wannan amanar, saboda alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillahir rahmanir rahim.
وروى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه
An rawaito cewa Sayyidina Umar dan Haddabi
سمع بعد موت رسول الله صلى الله عليه وسلم يبكي.
An sana'a Sumi'a, an ji sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana kuka bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
سمع.
Shine kuwa a ba nan ba ne, walan ma kasuratu rubaiyatuhu ne ko walan ma kusuratu rubaiyatuhu, sadda aka karya targeshen annabi sallama ko kuma fiƙar manzon Allah. Ana bayani ne akan irin ladabtar wadda Allah subhanahu wata'ala yi wa manzon Allah, wato shafi na 8, shafi na 8, sa fakara ta farko, fakara ta farko. Lokacin da aka karya manzon sallama haƙorinsa, wa shujja, aka yi masa rotsagi, aka fasa masa goshi, yawma Uhudin, a ranar yaƙin Uhudu.
أحد جعل دم نعم، فجعل دمي يسيل
Dama yasilu ala wajhihi, sai ga jini yana kwarara a fuskar manzon Allah.
وهو يمسح الدم.
Sai annabi ya dinga haɗuwa yana goge wannan jinin, yana katse jinin a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa yuflihu kaifa yuflihu qaumun khatabu wajha nabiyihim bid-dami.
كيف يهلك قوم يفلح
Ta ƙaƙa mutanen da suka jinatar da fuskar annabinsu Allah zai musu, za su samu rabo a gurin Ubangiji?
وهو يدعوهم إلى ربه.
Gashi ko annabin ya zo kiransu zuwa ga Allah, su rasa da abin da za su yi masa, sai dai su dinga jefansa, suna jifa, suna duka, har da fasa masa fuska.
فأنزل الله تعالى:
Sai Allah tabaraka ta'ala yake gaya wa manzo Allah, nan take sai aka sako da manzo Allah alqur'ani.
ليس لك من الأمر شيء.
Ba kai ba faɗin wannan magana ya Muhammad.
نعم.
Ko me aka yi maka, kawai ka bar ni, ni zan yi abin da zan yi.
نعم.
Ba kai ba faɗan wannan, ka yi kur ka ƙyale. Ai ina sanne na sa aka yi haka, ina sane na sa ai maka irin wannan ya Rasulullahi.
نعم.
So da ka ba kai ba mummuna addu'a gare su.
نعم، تأديبا له صلى الله عليه
Allah ya yi haka ne don ladabi ga sayyidina Rasulullahi.
وسلم. وأمثال هذه تأديبا.
Misalan ta'adibat, irin waɗannan ladubba da Allah yake wa manzo Allah sallama a cikin Alƙur'ani, la tahsuru, ba za ta kirgu ba. Ai wa manzon Allah abu sai zuciyar ta motsa, sai Allah ya ce ba haka ake ba ya Rasulullahi.
ثم صلى الله عليه
Domin shi manzo Allah sallama ai huwal maqsudul awwal, shine manufar Allah ta farko bit ta'dibi wat tahzibi, a wajen ladabtarwa da wato ainihin tarbiyantarwa.
نعم، ثم منه
Yushriqun nuri ala kafatil khalqi, daga manzo Allah ne da hasken halitta yake samuwa.
فإنه أدب.
Addaba bil qur'ani, Allah tabaraka ta'ala ya ladabtar da manzo Allah fa da qur'ani. Wa addaba al khalq wa addaba bil khuluq bihi wa addaba al khalq bihi, ya ladabtar da halitta albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka Allah yake, ya ladabtar da manzo Allah a Qur'ani, kuma ladabtar da yawa manzo Allah to ladabtar da halitta ne, ba wai annabin ake wa ba.
ولذلك قال صلى الله عليه
Wannan ne yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa
وسلم: لأتم مكارم الأخلاق.
bu'istu, an aiko ni li'utammima makarimal akhlaqi, dan in cika kyawawan ɗabi'o'i.
ثم رغب الخلق فيما
Mahasinil akhlaqi, wannan ta sa manzo Allah yake ta kwadaitar da halitta cewa su zo su kama kyawawan ɗabi'o'i. Bima auradnahu fi kitabin riyadun nafs wa tahzibul akhlaqi, kamar yadda muka kawo a littafin nan da muka yi na riyadun nafs wa tahzibi. Fama fala nu'iduhu, ba za mu maimaita abin da ake son ka zamo zuciyarka ta ɗori a kai ba, ba zan maimaita shi a nan gurin ba, dan a zaton imamun Nabahani kowa Ya karanta wancan littafin kafin ma ya zo wannan littafin. Ya karanta wancan littafin irin yadda ake son zuciya ta tsarkaka, irin yadda ake son yanayi da hali da mutum ya ɗore a kai.
ثم لما أكمل
Lahu halqahu, sannan sadda Allah tabaraka ta'ala ya cika ɗabi'a, ya cika halittar manzon Allah, yayyabo ga manzon Allah ma sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim ya rasulullah.
أثنى قال تعالى: سبحانه ما أعظم شأنه.
Tsiran Ubangiji, girman Allah ya tabbata, mamakin girmamawar Allah ga manzon Allah, wa atammamtina lahu, mamakin cikar baiwar Allah ila amimu lutfihi, ka dubi irin girman gamewar lutufin Ubangiji, tausasawar Allah ga manzon Allah da girman falalar Ubangiji ga manzon Allah.
وانظر
Yaya aka yi ya bawa manzon Allah wannan matsayi? Summa asna, sannan ya yabi manzon Allah, zayyana bil khuluqil karimi, gashi kuma shi ya ƙawata manzon Allah da kyawawan ɗabi'o'i masu girma.
هو الذي ثم أضاف
Ilaihi zalika, sannan ya ƙara raɓawa manzon Allah ɗabi'o'i masu girma. Wa innaka la ala khuluqin azimin.
ثم بين رسول الله
Lil khalqi, sannan manzon sallama ya bayyana wa halitta anna Allah yuhibbu makarimal akhlaqi, lallai Allah yana son kyawawan ɗabi'o'i. Wa yubghidu safasifaha, Allah ya tsani, ya kyamaci mutum mai mummunar ɗabi'a. Allah baya son mai girman kai, Allah baya son maroci, Allah baya son wato ainihin mai munafunci, Allah baya son mayaudari, Allah baya son da abubba da yawa. Allah ya ce baya son mai su, amma yana son mai gaskiya, yana son mai kauta, yana son mai alheri, yana son mai kamewa, yana son mai yafiya, yana son mai afuwa, yana duk ɗabi'o'i masu kyau. Annabi ya bayyana mana Allah yana so kuma baya son miyagun can. Duk sai da manzo Allah sallama ya bayyana wa al'umma. So da ka kiyaye, in kana son zama da annabi ka samu kyawawan ɗabi'o'i. Wa aqrabukum minni majalisa yawmal qiyamati, sai ce ahasinukum akhlaqa, wanda suke kusa da ni a filin alkiyama, wanda suka fi kowa kyan ɗabi'a, ba masu girman kai da izza daga baiwar da Allah ya ba su ba. Sai ka koma shekarunka ka ɗebe, in ka ɗebe shekarunka kana ina? To wa za ka yi wa izza? Ƙarshen ta ka ƙana ninka wannan shekarun babu kai, ka zama labari. Falmar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan ba'daka. Shi duk mutum da ka gan shi labari ne. Yi ƙoƙari ka bawa kanka labari mai kyau da za a bayar bayan mutuwa, bayan rasuwarka. Yi ƙoƙari ka rubuta tarihin rayuwarka, kai kake rubutawa. In ka so rubuta da ruwan zinare, in ka so rubuta da ruwan kwata, kai ka bawa kanka. Saboda haka mutum hadisun ba'dahu, labari ne kai, zaka zama labari a bayan tafiyarka. To ka kiyaye, ka samu kyakkyawar ɗabi'a, ka kyamu kyawawan halaye, ba sai ka je lahira ba. Sanda kana zuwa lahira, Allah subhanahu wata'ala kuma sai ka ga kai ma Allah ya yaudare ka. Dan mayaudari wanda yake yaudara, in zai yi abu ba zai dan Allah ba, sai dan ya yaudari mutane da wannan abu. Manzo Allah ce ku ƙyale shi sai ran da ya je alkiyama, sai an gama hisabi, an gama hisabi, komai an auna kayansa ya cika daidai, zai tafi aljanna. An kawo siraɗi ya tsallake, sai ya zo shiga aljanna. Yana zo ƙofa aljanna sai ƙaho ya fito masa. Da munafiki da mayaudari irin wannan ɗabi'a ce take samun su. Sai ya zo shiga aljanna sai ƙaho kawai sai ya fito ya tokare ƙofa aljanna. Sai ya dawo sai ya taɓa sai ya ji babu ƙahon, sai ya koma sai ƙahon ya fito. Haka zai ta yi har sai an shiga aljanna, an gama shiga, shi yana nan sai ya to ƙaho ya tokare shi. Yaya yaya har mala'iku zo, to yaya zai to yaya, ko dai kai munafiki ne ko kuma kai mai gari ne, shine kai ma tabaraka ta'ala Allah ya maka wannan abin da kai an gama, ka gama yaudaran mutane akan abu kaza kake nufi, ashe ƙarya kake yi, kaza ne a ranka. To kai ma yanzu an gama komai zaka tafi aljanna, ashe ba dan aljanna ba ne kai. Ka gani, wa yankuruna wa yankurullah wallahu khairul makirin. Duk ka gama yi a duniya kana ganin ka cinye, sai kai ma yanzu inda za a zo inda kai ma sai an maka. Yasa ka kiyayi yaudara, ka kiyayi munafunci, sai ran da ba ka tsammani sai Allah sai ya sa kai yafi. Ba ka dinga nuna mutane ba kai kaza ne, kana nufin kaza, kana nufin kaza, duk an gama komai, mutane duk sun ɗauka akan abu kaza, ashe ƙarya kake yi a zuciyarka. To sai Allah ya kunyata ka a wannan rana. Shi ake kira yawma tubulas sara'ir, ranar da Allah yake bankaɗa, yake tonan asirin mutane. To kakkai da Allah ya maka wannan, zuciyarka ɗaya a komai, tsarkake zuciyarka bawan Allah.
قال علي رضي الله عنه.
Wai qala Ali, Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da gare shi yana cewa ya mamakin mutum musulmi
لا عجبا لرجل يجيئه أخوه المسلم
ɗan uwansa ya zo masa wajensa da wata buƙata,
لا يرى نفسه للخير
ahlan, yana ganin ba wanda zai iya masa maganin wannan musibar in ba shi ba, yana ganin sa a cikin bala'i da tashin hankali, ya zo ya same shi a cikin wannan yanayin. Ya ce to babu wanda yake gani a rayuwa mutum da yake mamakin irin wannan, ɗan uwanka ya zo maka da buƙata, yana ganin zaka taimake shi, zaka kawo masa ɗauki, zaka yaye masa, ko zaka yi masa maganin wannan matsalar, sai yaudara ta shigo ciki, sai yaudara ta shigo ciki. Ko ka taimake shi ko ka gaya masa gaskiya, sai ka yaudare shi.
ولو كان لا يرجو ثوابا ولا يخشى عقابا.
Kai in ma wanda aka zo wajensa neman wani abu, in baya kwaɗayin Allah ya bashi ladan wannan mutumin, kuma baya tsoron Allah ya azabtar da shi saboda wannan mutumin,
لقد كان ينبغي له
an yusari'a ila makarimul akhlaqi, ma'ana in baya son ya samu ladan wannan mutumin, in baya tsoron samun zunubi na wannan mutumin, to kawai ya gaya masa kyakkyawar ɗabi'a mana, ya koya, ya zo masa da kyakkyawan hali, ba kakka yaudare shi, kakka gaya masa mummunar kalma, kakka gaya masa abin da zai tada hankalinsa. A'a, in ya zo gurinka, ai za a yi, za a yi, to ka gama jin sirrinsa, ka gama zazzage shi, wai kai mai dabara, ka gama zazzage shi duk abin da ka gama, sannan wai ce to za a san yadda za a yi, za a san yadda za a yi. Kuma yana fita sai ka kira, kaji wai wane ne ya zo da abu kaza, ya zo da abu kaza, wallahi ba zan masa ba, banza ya ɗauka ni kaza ne, ni kaza ne, ɗabi'a ka kenan. Sai na Ali ce ina mamakin mutumin da yake irin haka, baya tsoron Allah a zuciyarsa, baya shakkar Allah, ko baya kwaɗayin ladan da Allah zai bashi in ya taimaki wannan mutum.
فإنها مما تدل على سبيل النجاة.
Domin kyakkyawar ɗabi'ar da za ka yi masa, wallahi wani abin da ka zo da shi Allah ya sani, wallahi ba ni da iko, ko ba zan iya yi maka ba yanzu saboda ina cikin wasu abubuwa, amma dan Allah inda wanda za a samu a je a samu, eh, amma ba ka saurare ni. Ha, to ka ce saurare, kaga ka sa rai zai za ka yi masa kenan ko ya ka sa masa rai, ka yaudare shi, sai wani baya ka ta jamar rai ko ma ka yi masa abu. Tun farko in yanzu to Allah to ayi haƙuri, wallahi yanzu muna cikin wani yanayi, amma nan gaban Allah in dama ta samu za a neme ka, shikenan ya tabbata yanzu ya fidda rai.
فقال له رجل
Sai wani mutum ya ce da Sayyidina Ali,
أتسمع
a sami ita min Rasulullahi, wannan magana da ka faɗa mana ka jiyo daga bakin manzon Allah ne kake faɗa mana mutum kada ya yaudari ɗan uwansa, kada ya cutar da shi? Sayyidina Ali ya ce na'am, na ji wannan magana daga wajen manzon Allah.
وما هو؟
Khairun minhu lamma ata bisa baya ɗayyi'in. Yace i ai na ji wannan fiye ma da haka sanda aka zo da fursunonin Banu Ɗayyi'in wajen manzon Allah.
فقالت جارية في سبيل
Fi sabiya, sai aka bani wata baiwa ta zamanto a cikin wa'annan wato kuyangi da aka kama.
فقالت يا محمد
Sai ta ce, ita wannan baiwar ta ce, ya Muhammad,
إن رأيت
in ra'aita an takhalla anni, me zai hana ba za ka sake ni ba ya Rasulullahi? Wala tashmut bi aya al-arabi, kar ka bari in ji kunya a cikin Larabawa, kar ka bari Larabawa su yi min dariya, in ji ba wannan baiwar.
إني بنت سيد قومي.
Ni ubana shine shugaban jama'an nan, kuma yau gashi an kamo ni a cikin su zan zama baiwa, to ni ka sake ni dan ka kunyata a gaban waɗannan jama'ar tawa. Zuwa suke suna durƙusawa suna gaida ni, yau kuma gashi an kamo ni, ni da su mun zama bayi, to kar ka bari in kunyata, ka nuna daraja ta da ɗaukaka ta da Allah ya ba mu ta gidanmu, ta ubana shine shugaba, ni yar babba ce, kar ka kaskanta ni. Ka ji abin da ta gaya manzo Allah, ni yar babba ce, kar ka kaskanta ni.
وإن أبي كان يهمي
Zimara wa yafukku al-ani wa yashba'u al-ja'i'a wa yut'imu at-ta'ima ta'ama wa yubki salama wa lam yurd taliba hajatin qat. La ilaha illa Allah. Kaji yar wadda ba musulmi ne musulunta ba take faɗar irin ɗabi'ar ubanta, har take alfahari da shi, take cewa ya Rasulullahi, ina gaya maka ni babana mutum ne mai kiyaye alkawari, ba a alkawari da ubana ya saba wa mutum.
Sannan ubana in mutum ya zo cikin bala'i, waya fukkul ani, yana yaye wa mutum bala'i in ya zo gurinsa. Sannan waya shiba'ul ja'i'a, in ka zo da yunwa sai ka ci ka ƙoshi a gurin babana. Sannan waya tu'imu ta'ama, babana kullum gidanmu dafa abinci ake yi, ba a sauke tukunya. Wayu fi salama, sannan duk wanda ya haɗe shi yana zama da shi lafiya, baya cutar da mutane. Walam yurd taliba hajatin qaddu, ba a taba zuwa gurin ubana an nemi abu bai ba. Ni ko ana kai rasulullahi ne in zo gunka ka kase min. Ni da kake gani anabnatu Hatimu Ta'i, ni jikar Hatimu Ta'i ce, wanda aka ce baƙonsa ya zo ya rasa abin da zai bayar, ya yanka ɗansa ya soya ya bayar. Ya yi baƙo ya rasa abin da zai ba baƙon, saboda kunyar baƙon kai ya rasa abin da zai ba baƙon, ya yanka ɗansa ya soya ya ba baƙon. Hatimu Ta'i kenan, shi ne ake buga misali da shi a wajen kyauta a jahiliya kafin bayyanan manzon Allah, ake buga misali da shi.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Tana gama faɗa wa manzo Allah sallama wannan magana, kalli abin da ta faɗa. Ita ƴar babba ce a cikin mutanenta, ita ce babba don ubanta ga ɗabi'ar ubanta. Ta gaya manzo Allah, to ni dai kaska kaskanta ni a gaban su. Sai manzo Allah ya ce da ita,
يا جارية هذه صفة المؤمنين حقا.
Ke baiwa, wannan abin da kika faɗa ai siffar mummune ce ta gaske. Ko babanki bai musulunta ba yake da wannan ɗabi'o'in?
لو كان أبوك مسلما
Latara Hamna alaihi, ya ce wallahi da babanki ya musulunta da ya ga yadda zai matso kusa da ni. Irin su nake so in zauna da su, ni su ne jama'a ta, su ne mutane na da zan alfahari da su, a ce gaggan mutane irin wannan sun kewaye ni. Irin su nake so zama abokaina.
علوا عنها.
Eh, khallu anha, annabi ya ce ku kwance wata daurin jikinta, ku sake ta. Fa inna abaha kana yuhibbu makarimal akhlaqi. Manzo Allah ce ku sake ta saboda babanta, babanta ya mutu amma ga ɗabi'arsa, ya ce ku sake ta saboda babanta, dan babanta mutum ne mai kyawawan ɗabi'o'i.
إن الله يحب مكارم.
Dan Allah yana son kyakkyawar ɗabi'a, ku sake ta. Kai duk jama'ar ta ma kowa a sake su saboda ita, saboda a ta ci arzikin kakanta. Mutum ne mai kyakkyawar ɗabi'a, yana taimakon masu shi, baya yaudara, duk wanda ya kawo masa kuka yana taimakon sa.
فقام أبو
Burdata bin Nayran, sai Abu Burdata bin Nayyarin ya tashi ya ce, ya ma'aikin Allah, Allahu yuhibbu makarimal akhlaq, dama Allah yana son irin waɗannan ɗabi'o'in.
قال يا رسول الله يحب. فقال الذي نفسي بيده
Sai manzo Allah ya ce, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, numfashi na ya tabbata a ikonsa, jannata illa hassan al-akhlaqi, illa hasan al-akhlaqi.
لا يدخل
Manzo Allah ce na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba wanda zai shiga aljanna sai in yana da kyakkyawar ɗabi'a.
معاذ بن جبل.
Rantsuwa ga manzon Allah ya kula a nan, rantsuwa annabi, na rantse da ubangijin da ya aiko ni, ba wanda zai shiga aljanna sai yana da kyakkyawar ɗabi'a. Saboda ka kiyayi mummunar ɗabi'a, ka kiyayi wulaƙanta mutane, ka kiyayi tozarta mutane, ka kiyayi yaudarar mutane, ka kiyayi zaluntar su, ka kiyayi yaudarar su. Wallahi ka gama duk abin da za ka yi, tun da annabi ya rantse wallahi ba za ka shiga aljanna ba sai kana da wannan ɗabi'a.
معاذ
Kyakkyawar ɗabi'a, haƙuri, juriya, yafiya, kawaici, alheri, kyautata wa mutane, kar ka yaudare su, kaskantar da kai a gare su, taimakon su, kar kai zancen su, kar kai munafuncin su, kar ka yaudare su, ba ruwanka, ka shagaltu da kanka. Wallahi in ka bauɗe wannan, ka gama duk abin da za ka yi ba za ka je aljanna ba. Tunda sai da annabi ya rantse, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da ubangijin da numfashi na ya tabbata ga ikonsa, la yadkhulul jannata, ba wanda ya isa shiga aljanna illa hasan al akhlaq, sai mai kyakkyawar ɗabi'a. To kiyayi kanka, in ma kana da wata mummunar ɗabi'a, sauri goge ta a littafin rayuwarka. Saboda abin da manzo Allah ya rantse akai, ka san Allah ba zai sa annabi ya kafara ba, kuma dan kai ba za a dawo duniya annabi ya kafara ba. Annabi ya ce ina rantsuwa akan abu, idan na rantse sai in ga abin da na rantse ɗin nan ba shi yafi ba, sai in dawo in yi kafara, sai in aikata wancan abu. To yanzu wannan rantsuwar da manzo Allah ya yi akan mai mummunar ɗabi'a ba zai shiga aljanna ba, ƙarya, munafunci, zalunci, girman kai, munanan ɗabi'o'i, ya ce ba za ka shiga aljanna ba. To kai a zananinka za a dawo duniya saboda kai annabi ya kafara sannan a shiga aljanna da kai? To ka kiyaya, ka kiyaya, ka zama mai haƙuri, Mai juriya, mai kawaici, mai alheri, mai son mutane, mai taimakon su, mai tausayi, mai kaskantar da kai, mai gaskiya a zancensa, mai lalla abubuwa da yawa ga su na ɗabi'o'i masu kyau. Mutum ya zamanto yana da su, musamman gaskiya akan harshe, musamman gaskiya. Mutane ba sa son gaskiya. Ko in ka zama mai gaskiya sai zama ka zama abin kyama, ba a tare da kai, ba a san ai mu'amala ma da kai, saboda ai kai mai gaskiya ne, duk abin da ake da kai baka iya magana ba, ai kai kwaba magana kake yi, sam sam baka iya magana ba, ba ka shakkar ka faɗi magana. To ba gaskiya bace ba. Da ka ɓoye abin a ranka ka zama munafiki ba. Faɗi gaskiya kawai. Sai na Umar ya ce ni bara in gaya muku gaskiya, gaskiya ce ta hana ni yin zama da aboki. Saboda in dai za ka zauna gani zan gaya ma gaskiya. Su mutane ba sa son a gaya musu gaskiya. Mutum ya fi so kullum ka zo ka yabe shi, ko ka tunzura shi, ko ka masa jinjina, ko ka ɗora shi akan ƙarya. Amma gaskiya baya son ya ji ta. To ba abokin mu'amala kamar ne ba. Faɗa masa gaskiya, faɗa masa gaskiya. Ko abin da zai ce shi ne a gaba sai ya gane abin da ka faɗa daidai ne, sai ya gane abin da ka faɗa haka yake. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar sayyidina Rasulullahi, Allah ya ba mu ikon kula da kyawawan ɗabi'o'in nan, Allah ya ba mu ikon kulawa da kyawawan halaye da manzo Allah ya faɗa mana. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ƙasar mu Allah ya ba mu zama lafiya, hali da muke ciki a ƙasar Allah ya yaye, yanayi da muke gani Allah ya ɗauke mana, abubuwa da suke damun mu na rayuwa Allah kai mana maganin su, ɗabi'o'i marasa kyawu da suke faruwa a cikin mu Allah ka canja mana su, Allah ka maganta mana su, Allah ka mana ɗauki a cikin su, saboda alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hali da ƙasar mu take ciki Allah ka yaye mana, yanayi da ake tunkara Allah kawo ƙarshen sa, Allah ka warware mana saboda manzon Allah. Allah ka ba mu ikon kwaikwaita manzon Allah, ka ba mu ikon kwaikwaitawa da kamanta ɗabi'o'in nan na manzon Allah. Allah ka kiyaye kar su zamanto bala'i a kanmu. Mun karanta mun kasa aiki da su, mun sani mun kasa aikatawa. Allah kake mana haka, ka ba mu ikon kamantawa da kwatantawa saboda alfarmar da kai wa manzon Allah. Allah kare mu da san annabi, ka kare mu da ganin girman manzon Allah saboda alfarmar manzon. Duk mai wata damuwa ma Allah ya yi masa, duk mai wani abu da ya sa a gaba Allah ya biya masa, Allah ya amintar da mu. Muna ƙara tunatarwa zaman maulidi na yau ba zaman karatu na magarba, saboda haka da magarba ba za mu zauna ba kamar yadda muka saba, za mu zauna maulidin da muka saba yi na can gida da ake zama. In Allah da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 ko 9:30 ma muke so a tashi na dare, saboda na nesa da masu babura. Saboda haka in Allah da 8 za mu fara. Kaga daga inda aka yi magarba mutum ya iya tafiya da izinin Allah. Allah ya nuna mana, Allah ya sa mu lafiya, kuma Allah ya karɓa abin da za mu saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.